To a halin yanzu kuma da ake ciki, shugabannin ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Koriya sun bayyana wa hukumar ECOWAS sun mara wa ƙasar ta Nijar baya dangane da wannan juyin mulki da suka gabatar a ƙasar ta Nijar. Don sun bayyana cewa duk ƙasar da ta sake ta farmaki ƙasar ta Nijar ɗin, to su ma za su farmaki ƙasar. Kuma sun bayyana wa hukumar ECOWAS cewa da ta gaggauta janye ƙudurinta na yaƙar ƙasar Nijar ɗin akan wannan juyin mulki, don in ba haka ba su ma za su mara wa ƙasar ta Nijar baya. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Rasha da na Koriya sun bayyana cewa da hukumar ECOWAS ta gaggauta cire hannunta a cikin wannan farmakin da take son kai wa ƙasar ta Nijar. Tun bayan dai zaman da hukumar ECOWAS ta yi a ranar Alhamis ɗin nan, wanda ta ce wa sojojin hukumar ECOWAS ɗin da su kasance a shirye don da kowane lokaci za su iya kai wa ƙasar ta Nijar babban farmaki. Shugaban sojojin ƙasar Nijar haka zalika ya ƙara maimaita wa hukumar ECOWAS cewa tabbas ɗin cewa in dai hukumar ECOWAS ta fara yaƙar ƙasar Nijar ɗin, a lokacin za su kashe tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Wanda wannan magana da shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin yayi ya ɗaga hankalin mutane da dama, wanda mutane da dama suka fara ganin gaskiya abin da shugaban sojojin ƙasar Nijar zai yi bai kamata ba, don bai kamata ba a ce su kashe tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. A halin yanzu dai Muhammadu Bazoum suna can a ƙasar ta Nijar sun yi garkuwa da shi a matsayin cewa duk ƙasar da ta sake ta farmaki ƙasar ta Nijar za su kashe tsohon shugaban ƙasar tasu wanda suka mai juyin mulki, Muhammadu Bazoum. Wanda wannan abu da dama mutane suke cewa yanzu ita ma ƙasar Koriya ta tsoma kanta a cikin wannan lamari na cewa in dai hukumar ECOWAS ta sake ta yaƙi ƙasar ta Nijar, ƙarfin sojan ƙasar Koriya ya bayyana cewa ƙarfin sojan ƙasar Koriyan zai yi aiki akan duk sojojin da suka ce za su taɓa ƙasar ta Nijar akan magana akan wannan juyin mulki. Amma dai a yanzu shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin yana umartar hukumar ECOWAS da ta gaggauta ita ma cire lamarinta akan wannan lamari, don ya bayyana cewa a yanzu shine shugaban ƙasar ta Nijar. Ƙasoshi da dama sun mara wa ƙasar Nijar ɗin baya don ganin ta tabbatar da wannan juyin mulki a ƙasar ya tabbata. Inda a gefe guda kuma mutane suna cewa ya kamata a ce shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ya gaggauta mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum kan kujerar mulkinsa tunda hukumar ECOWAS ta shigo cikin wannan lamari. In dai aka ce hukumar ECOWAS ita ce gaba ɗaya haɗin kan duk ƙasashen da suke Afirka, ita ce wacce in ta ce ma ka bari ya kamata ka bari. Amma a yanzu dai ƙasar ta Nijar ta bijire wa umarnin hukumar ECOWAS ɗin, don yanzu a halin da ake ciki har hukumar ECOWAS ta fara yunƙurin yaƙar ƙasar ta Nijar in dai ba su mayar da tsohon shugaban ƙasar tasu ba, Muhammadu Bazoum. A gefe guda inda mutane suke cewa ya kamata a ce Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ya nutsu, ba maganar wai kai yaƙi ake yi a ƙasar Najeriya ba, kamata ya yi a zo a tattaru a san me yake damun mutane da irin fatara da aka shiga a ƙasar Najeriya da tsadar rayuwa, don a yanzu mutane da dama sun shiga wani mugun mawuyacin hali. To Allah shi kyauta, mu dai fatan mu kar wannan yaƙi ya tabbata a ƙasashe guda biyun nan na Najeriya da ƙasar Nijar ɗin, don yaƙi babban bala'i ne. Allah shi kiyaye. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kar dai ku manta da danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.